Lokacinka da hankalinka, ka mayar da kanka ɗan maye, shaye-shaye illa ne gare mu.
Nauyin da ya rataya a wuyanka na al'umma, yayye da ƙannai, dangi da abokai, da gwamnatin da take gudanar da al'umma gaba ɗaya. Bayar da gudunmawa wajen hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Matasa, mafarkinka na zama injiniya ko wani likita ko wani hamshakin ɗan sanda, ɗan kasuwa ko wani jigo a siyasa ba zai taɓa cika ba, matuƙar kana shan miyagun ƙwayoyi ko kayan maye.
'Yan mata, mu kare kanmu daga faɗawa harkar shaye-shaye sakamakon ruɗin shaiɗanun ƙawaye.
Ki yi ƙoƙarin kasancewa daga cikin 'ya'yan da iyayensu za su yi alfahari da su.
Mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Don ganin mun hana sha
da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Wannan saƙo ne daga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, NDLEA.